Wanda ya auri ƙwaila, ka san ƙwaila? Allah ya maka albarka. Wanda ya auri ƙwaila, shin zai so ya ce so yake ga irin dattakon manyan mata? A ai ka san wa ka aura, ƙwaila ka auro. Da haka ka yi haƙuri ka kira ta ce in ba zo zo ba, ni ba haka mamanmu take man ba, wallahi zan gaya baba. Sai ka yi haƙuri, ka san wa ka auro. Da haka in ka san wa ka aura, ka yi haƙuri. Wanda ya auro yarinya 'yan boko, 'yan boko, 'yan gidan 'yan boko, in sun zo wurin mu'amala zai ga harka kawai ta 'yan boko. Wata ran za ta hita ba tambaye shi, zai dawo gida ya tadda abokanta ta dawo masu taliya da man shanu, ana ci ana kallo. Wa'annan suwaye? They are my friends. Ita wa 'yan boko ce, ba ruwanta. Kullum magana guda, okay, yes, alright. Ka san wa ka auro, 'yan boko ɗiya 'yan boko. Haka zalika in ka auro ustaziya, ustaziya ga harda, ga aƙida, ga sunna, ga dogo a baya, to za ga komi nata subhanallah, masha Allah, tabarakallah, ya salam. Saboda ai ita ustaziya ce, da an ɗan ga abu haram haram, wannan ba kyau, ba zan iya wannan ba, ba kyau, Allah ya hana mi sunna, ga sunna.